Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da ɗaukar likitoci 'yan asalin jihar Kano kai tsaye tare da yi musu tanadi daban-daban. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin jihar Kano ta amince da ɗaukar likitoci 'yan asalin jihar aiki kai tsaye, musamman waɗanda a hali yanzu suke aiki a jihohin makota. Matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf na ƙarfafa harkokin kiwon lafiya da asibitoci da ke faɗin jihar. Jaridan Daily Trust ta ce gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya ba da umarnin ɗaukan likitoci, kamar yadda wata sanarwa da aka fitar ta hannun hukumar kula da asibitocin jihar Kano ta bayyana. Sanarwar ta ce gwamnati na kiran likitocin 'yan asalin Kano da ke aiki a wasu jihohi da su dawo gida domin karɓar aiki a asibitocin jihar. Gwamnatin ta kuma tabbatar da cewa ta aiwatar da cikakken tsarin albashin likitoci na Commence kamar yadda gwamnatin tarayya ta tanada. Bugu da kare, gwamnati ta ba da tabbacin cewa duk likitan da ya dawo zai ci gaba da aiki a matsayin da ya kai a wurin aikinsa na baya. Bayan ga albashin, gwamnatin ta ce za ta ba likitoci daman cin gajiyar asusun horas da likitocin kwarewa tare da samar da horo cikin gida a wasu fannoni na musamman. Fannoni da za a horar da likitoci sun haɗa da cututtukan jiki, kiwon lafiyan iyali, cututtukan kunne, cutan kunne, hanci da makogoro da kuma kiwon lafiyan mata da haihuwa. Gwamnatin Kano ta kare da cewa za ta samar da karin alawus da karfafawa nan gaba domin inganta walwala da jin daɗin kwararrun likitoci. Gwamnatin ta buƙaci dukkanin likitoci da suka cancanta da su cika sharuɗa da su gaggauta zuwa hedikwatar hukumar kula da asibitocin jihar Kano domin kammala rijistan karɓan aiki nan take. Sanarwa ta samu sa hannun shugaban hukumar Dr. Mansur Mudi Nagoda, wadda ya ce shirin na da nufin rage giɓin ma'aikata da kuma inganta ayyukan kiwon lafiya a jihar Kano. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.